Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, yaya Mujahid.
Maryam.
Na san da zuwa, ina yini?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Yaya, daga ina kake haka na ganka kayo jiga jiga sai gumi kake?
Kin san layin naku ne mota ba ta shigowa. Duk sanda zan zo gidan nan na yi fakin. Kafin na shigo ni kuma ga da gumi sai na jiƙe.
Hanya ce ai da an lalata ta.
Gaskiya. Ina yayan nake?
Ai yaya wallahi ya ɗan fita ne.
Eh na.
Bari to in ɗan samo maka muci.
A'a. Na riga na saba ai. Allah.
A'a yaya, wallahi ba komai.
A'a, ai zaki gaji ba komai.
A'a, ka dai bar shi, ai kai ma ka gaji.
Subhanallah. To yanzu ina ya tafi shi?
Wallahi ya ɗan yi nisa ne, sai dai ko ka taɓo shi a waya ka ji.
Amma kuka bar gida kuma a buɗe?
Wallahi ɗazu ne dai da na ɗan yi aike kuma dai yaron bai ja ƙofan ba. Amma na ma yi tunanin ko shi ya shigo yanzu tunda yana ɗan ja in zai fita.
To bari in kira shi in ji. Na gaya masa zan zo kuma ban tsammanin ma zan zo in tarar baya nan ba. Zan kira shi.
Sannu.
Ba komai. Assalamu alaikum. Ahmad. Ga ni na zo gidan kuma na zo na tarar baka nan. Kai da ka ce ba za ka fita ba. Okay. To shi kenan zan jira ka insha Allah. Sai ka dawo. Zan jira shi a waje.
Yayin bai yi nisa ba ne ba?
Bai nisa ba. To bari in ɗan yi jira shi, ya ce min yanzu ma zai dawo, bari in ɗan fita waje.
A'a ba dai wani waje kuma ai yayin Mujahid ka bari ya kawo maka abin zama da ruwa saboda ka gaji.
Shi kenan.
A'a bari in dawo sai in ci gaba.
To na gode.
Alo.
Hello yaya Auwal.
A na'am, ya gajiya fa?
Lafiya ƙalau, lafiya na ka kira ni yanzu ba yanzun nan ka bar gidan nan ba?
Aiki bayan na fita. Ai baya ce ta haihu.
To me ya faru kuma?
Ai abin da yake faruwa, ina fita na haɗu da wani abokina. Ashe an kusan rufe registration?
Kai inna lillahi. Kai subhanallahi. Yanzu ya Auwal dan Allah ya zan yi?
Ai ina gaya miki abin da zaki kawai shine ki sa wa mutumin nan fireja duk yanda zai yi. Ke banda abinki, ke da na san ki lokacin kina gida kafin ki auren nan, duk inda mutum ya kai ga mammaƙonsa da ƙanƙamo sai kin san yadda kike wauta daga hannunsa. Amma yanzu wannan da kike tare da shi a gida kin kasa abin nan, to wallahi in dai kika tsaya wasa an kusa rufewa.
Gaskiya ne kuma fa haka ne ya Auwal. To ka san inda matsalan take?
Wannan mutumin ni ban san ya zan yi da shi ba, duk wani abun da ka san nake yin shi wallahi ina yi. To idan ma na yi masa maganan, ka san Allah ni da banza haka yake kallo, ko maganan ma baya min sai ya tashi ya tafi ya bar gurin, amma ka bari zai dawo ya same ni. Yanzun nan ya dawo ya ƙara fita. Idan ya dawo na san me zan yi masa. Allah sai ya ba da kuɗin karatun nan. Ya za a iya maida ni ƴar zaman cikin gida ne kan wacce bata da abin yi? Ai ba zan taɓa ɗaukan wannan abun ba, kai ma ka san yaya Auwal, ka san hali na, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba gaskiya. Kai cap.
Kai, kin ga wallahi ni dai yanzu shawarar da zan baki shine duk yanda zaki ki matsa mai, lallai ki san yanda kika karɓi wannan kuɗin.
Shikenan, zan yi ƙoƙarin hakan, yanzun nan ya fita kuma zai dawo ya same ni. Ai sai ya biya kawai, kai ka ce ina nan ina zaune za a zo a yi min.
Yawwa.
Ka ce da ma an rufe ma ban sani ba.
A to.
Tab, na gode sosai ya Auwal, zai zo ya same ni, na gode.
To ba damuwa. Yawwa.
Gaskiya akwai ƙura.
Ai ban iya zuwa ba. Saboda ina dab da zuwa wurinsa. Sai Sani ya kira ni yake cewa da ni wai su Ali Salisu ma su yanzu ma sun shigar da ƙara.
Kai.
To sai na ga kaga da Ali Salisu da shi Ali Bashir kaga maƙotan juna ne a kasuwa.
Ƙwarai kuwa.
To nema na suke yi. Idan na ƙarasa gun Ali Bashir kaga sun samu dama da za su iya kama ni, ba lallai su bani dama da zan musu cikakken bayani da su fahimta.
Kai.
Shi sa kawai na yi kwana.
Wato lamarin mutane wani yana da sauƙin ra'ayi, wani kuma ba shi da sauƙi, wani ba shi da kirki. Wai ni Mujahid, shi lissafin nan ya yake ne?
Muhammad, abin nan bisa yarjejeniya aka yi mun kai mu bakwai.
Haka.
Kowa da kuɗinsa a ciki. Kuma an yi shi ne based on share. Kowa da abin da ya saka.
Haka ne.
Yanzu kamar shi Alhaji Bashir shi ne mafi ƙarancin saka hannun jari a cikin wannan business ɗin da za a yi. Kuma dukkan sun sani abu ne da ni ma ban iya shi ba.
Haka ne.
Sabon abu ne ya zo muka shiga. Kuma aka zo aka samu wannan akasin. Ba laifina ba ne. Kuma ba su taɓa kama ni da laifin yin wani abu da ba daidai ba. Kuma duk abin da na mallaka ni ma na saka a ciki.
Haka ne.
Amma sun kasa yi min uzuri kuma sun ruɗa ni ma na kasa ci gaba da bibiyar yadda za a yi kuɗaɗen masu dawo. Wannan ya ce zai kama ni, wannan ya ce zai, ya zan yi na iya dawo da kuɗaɗen da ake bi.
Gaskiya ne. Wato lamarin mutanenmu wasu ba su da kirki. Kawai su hannun ƙirga riba suka iya sani amma ba su san hannun ƙirga asara ba. Duk mutumin da yake yana kasuwanci yau da gobe ta rayuwar nan dama dai ai wata ran kai riba ne, wata ran kai asara. Kuma da aka zo aka haɗa wannan ɗin inda ba su yarda da kai ba ai da ba su ba da kuɗin nan ba. To amma tun da abin nan an zo an samu akasi su ba wani abu suka ga kana yi wanda yake na ya wuce samun ka ba. Ba wata buƙata suka ga kana yi na ya wuce samun ka ba balle a ce a'a kuɗin su ka tattara ka cinye. Yanzu abin da za a yi, tunda Allah ya sa ni ba fita zan yi ba. Ina ga mu zauna a nan gari ya ɗan yi sanyi harka ta ɗan tunda shi wannan mutum da ya je abin nan na san yanzu yana nan. Alhaji Salisu yake ko? To na san cewar gaskiya yana nan yana fako. Don haka barazana ne in ka fita. Mu bari yamma ta yi sawu ya ɗan ɗauke kaɗan sai mu je na raka ka. Alabashi kuma gobe Alhaji Bashir tunda ni ka ga muna da kyakkyawar fahimta da shi. To za mu je in same shi na yi masa bayanin da zai iya fahimta. Ko ba gaskiya ba.
Haka ne.
Tunda ka ga kamar yadda ka faɗa shi ne ma mafi ƙarancin zuba jarin a ciki.
Sosai.
Yauwa ina ganin Allah da dai Allah zai kawo abin tunda dai an san ina aka saka kuɗin nan to in Allah da za a samu al'amura su warware.
Bismillah.
Insha Allah.
Allah ya kawo mana ɗauki.
Ba matsala.
Allah ya duba mu.
Maryam, ko kina kicin ne? Ni fa ka san ni ba na wasa da abinci.
Girki ma ya ƙauri, na ji kamar ƙauri-ƙauri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mujahid. Sannu da zuwa.
Umma, ya na ganki kuma a kicin gidan da ba abinci, ya aka sami yadda za a dafa abinci kuma?
Mujahid kenan. Ai abinci nake dafawa. Ai akwai 'yan dabarunmu namu na tsofaffi. Ai an ce ba a rasa nono a riga. Ai abincin da ka kawo bai gama ƙarewa ba. Shine yanzu na zo nake mana 'yan dabaru nake dafawa.
Gaskiya ne. Wato bambancin ku da su matan zamani kenan. Su ba za su gaya maka abinci ya kusa ƙarewa ba, sai ya ƙare ƙat sai a sanar da kai. Ka rasa yadda za ka yi.
To ai mu manya kafin abincin ya ƙare muke sanarwa. Kafin ka ga ya ƙare Allah zai ba mutum iko kuma sai ya kawo sai a ɗora a kai. To yanzu ya kuka yi da abokin naka?
Mun yi magana da shi Muhammad, daga cikin waɗanda suka fi matsa min akan bashin su, akwai wani Alhaji Bashir, ya ce suna da kyakkyawar alaƙa da shi.
Alhamdulillah.
Saboda haka ya ce insha Allahu zuwa gobe za mu je, muna sa rai za a samu sassauci.
To Allah kawo sassaucin.
Amin ya rabbal alamin.
Allah shiga cikin lamarin.
Amin ya rabbal alamin.
Yanzu na san ba kuɗi a hannunka. Wa'innan 10,000 ce. Na? 10,000 ce. Ba yawa.
Na gan su sababbi ƙarƙar, ina ka samu kuɗi kuma?
Ai wa'innan irin kuɗin sallar da ka kawo min ne. In ka kawo sai in samu in tsakure in ɓoye, da haka muke tarawa. Saboda haka ba a hana maba da rago fata. Gashi nan kai ma a'a, a'a, ba na son haka.
Haba Umma, ni da zan baki kuɗi kuma ke za ki bani.
To me laifi a ciki? Dan ka bani na baka ai ba laifi ba ne. Ni fa mahaifiyarka ce. Wanda in baka da shi duk yanda zan yi in samu in baka zan yi in baka. Ai irin kuɗin da kuke ba mu su muke ɓoyewa sai mu ajiye. Kuma dan ka shiga cikin wani yanayi sai in hana ka, zan ƙaro maka wasu ma Allah ya da ka ji ko?
Allah saka da alheri.
Amin amin. Ka yi haƙuri. Yanzu na san yunwa kake ji. Ka je ka shiga ɗakin zubo maka abinci ka ci. Ka ji ko?
Shikenan.
Allah ya ma albarka.
Amin.
Je ka zauna zubo maka abinci. Dan Allah ka daina kuka. Ai sai ka sa ni kuka kuma. Ka yi addu'a maka gode Allah. Ai haka ake amma ba kuka ba. Kai. Allah ka fitar da wannan yaro daga cikin wannan ƙangi. Allah ka kawo masa ɗaukin Allah da wannan addu'a da nake masa ba za ta faɗa a ƙasa banza ba wallahi. Insha Allah sai yayi dariya, wani ma sai yayi.
Amina. Tabbas na duba na ga ba mu da sauran abinci a kicin ɗinmu. Amma gaskiya na yi mamaki matuƙa da gaske. Ban yi tsammanin cewa zan tarar babu abincin da za a iya dafa a cikin gidan nan ba.
Au, da ni baka yadda da magana ta ba, sai da ka je ka duba. Ok, wato ɓoyewa zan yi in je in ringa sayarwa, haka kake nufi. Ko?
Ko dai ba haka nake nufi ba, abin da nake so da ke gaskiyar magana, a yi ƙoƙari a rage almubazzaranci.
Albazaranci? Abin da ake girkawa a dafa a ci a cikin shine albazaranci? Ok, to shikenan, kawai a daina girkin abinci a cikin gidan nan, kaga sai a daina ci, kaga ya zauna ba za a yi albazaranci ba.
Na tabbata kin fahimci me nake nufi. Na yi amfani da kalmomin da kika gaya min ne a baya, don Allah a kiyaye. Yanzu kuɗin nan wahalar samuwa suke kuma ga halin da nake ciki. Abin da na fi ƙarfinsa ina nema ya fi ƙarfina. Ina guje-guje ina ta ɓoye-ɓoye saboda nauyin mutane da yake a kaina. Don Allah ki min adalci akan haka. Yanzu haka kin ga sai na fita zan iya samun abin da za a iya mu'amala da shi.
Mujahid kenan. Wannan maganan da kake ba zai taɓa yiwuwa ba, in yi baƙo ban masa girki ba.
Yanzu ga wannan. A yi ƙoƙari a nemi abin da za a samu a ɗan sarrafa kafin kuma Allah ya sake ba da wani abu.
Me wannan Mujahid?
3,000 ne.
3,000. Ni fa Mujahid, riƙe kuɗinka. Ka riƙe kuɗinka, riƙe kuɗin nan. Riƙe kuɗinka. Mujahid, maganan makaranta ta. Maganan makaranta na shine damuwa na. Kawai ka maida ni makaranta na na ci gaba da karatu. Kai, idan ka ga dama in dai na koma karatu na, buƙatata ta biya, burina ya cika. Kar ma a sake ɗora girki a cikin nan, ni kar ma ka ƙara bani komai, kar ka ƙara bani sisinka, zan yi wa kaina komai. Kawai ni na fi so.
Waya za a yi ne maka maganar makaranta na sai ka ɓame baki ka yi ɓum kamar wani kurma.
Assalamu alaikum.
Wai me mutumin nan yake nufi ne? Mujahid! Kai? So yake mai da ni mahaukaciya ne a cikin gidan nan? Ina mishi magana kawai sai ya shiru ya ja baki ya tafi? To gaskiya ba za ta sabu ba, na rantse da Allah. Kawai za a san tayi ne kawai. Ba zan iya ba wallahi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, malam, ban gane ba daga zuwa sai zama. Ya za ka zauna mun haka kawai ka shigo kawai sai zaunawa? Wa ya baka izinin ka zauna? Me ya faru?
Basira, wai me ke damun ki ne? Na ga jiya na shigo na tsaya kin ce da ni na tsaya. Yanzu kuma na zauna shi ma laifi ne?
Ban gane ka zauna ba. Haka kawai zaka shigo min gida ka zo ka samu waje ka zauna? A'a wallahi ina da hurumin da sai na ce mutum ya zauna kafin nan zai zauna mun ba zai yi ba, ka daina min irin wannan. Idan na baka izini ka zauna.
Gaskiya ne. Na fahimci me ke damun ki. Ba damuwa. Ba dan wani dalili ba. In na dakata wannan da ba zan sake shigowa gurin ki ba. Tunda ba na samun kwanciyar hankali. To amma saboda hakki dole in zo in sauke tunda Allah ya sa muna tare. Jiya ne dama na samu wasu kuɗi. Shi sa ita ma na bata kima na biyun baki naki.
Allah sarki Hubbi, kai daɗina da kai kana da adalci wallahi, kana da imani, ka ce jari na sun samu kenan. A bari in zo in kira Baraka a waya. A jari na kai masha Allah. Allah ya ƙara buɗa maka kai Hubbi, Allah ya ƙara buɗa ma Hubbi, Allah ya ƙara rufa ma asiri. Menene wannan?
₦3,000 ce. 10,000 na samu. Na bata 3,000 shine ke ma na kawo miki 3,000. Na bar 4,000 a gurina saboda abin da zai je zo.
3,000? Ni kake ɗauko 3,000 kake nuna kake ce maka ne jarin awara zan yi in dinga soyawa a ƙofar gida ko kuma menene? Yo ko jarin awara zan yi wannan 3,000 dai ba zai ishe ni ba. Balantana na ce maka zan dinga odan kaya daga ƙasar waje ana shigo min da shi, kana ɗauko min wani 3000 kana ce min gashi nan? Kai ba ma wannan maganan ba. Bari ka ji ma in gaya maka kayan abincin gidan nan gabaki ɗaya ƙare. Saboda idan na dafa abincin rana ba mu da wanda mu dafa da daddare. Yawwa kuma ka ɗan janye da Allah janye da nuna min wannan abu ɗan bari.
Ya kike haka? Ya kowa sai ce da ni abinci ya ƙare.
Au, ya kowa sai ya ce da kai abinci ya ƙare? Ita ma ta ce abinci ya ƙare kenan. To ka je ka ɗauko jakar mata ka ajiye sai ci take kaman garab ba dole ce ma abinci ya ƙare ba. To ni yaushe ma rabon da ka siya min kayan abinci? Ita da aka siya mata kwanan nan ma nata ya ƙare, balantana kuma nawa yaushe rabon duniya da ayyare a siya kayan abinci a ajiye a cikin gidan nan. Ka ɗauki kuɗinka babu abin da zan yi da su. Ka zo ka ɗauki kuɗinka bana buƙatar su. Ka riƙe kuɗaɗenka ga su nan za su maka amfani ba abin da zan yi da su, ka kwashe kuɗaɗenka. Kuma ka san yadda za ka yi da ni kayan abinci na ya ƙare. Ba za ka zo ka ɗibi kuɗin ba za ka bar min wa'annan abubuwan a ɗaki na? Ka zo ka ɗibi wa'annan ƴan abubuwan naka da ka zubar min wallahi za mu samu matsala da kai akan wannan. 3000? Mani? Taɓi jam.
Wai daga jiya zuwa yau har al'amura sun canja. Hai, kawai daga na ce zan zo jiya ban zo yau ba. Shi ma wai yanzu ya turo min da sammaci.
Hai. Wato wasu mutanen ba su da kirki. Yanzu ni dai zaton da nake yi gaskiya Alhaji Salisu nan shine zai zuga shi, shi ma ya je ya kai sammacin nan.
Ni ban ma ƙaddara haka ba. Kawai a gani na saboda na riga na ce da shi zan zo jiya kuma ya ga ban samu na zo ba. Shi sa yake ganin kamar ko kawai ƙarya ne masa. Shi sa shi ma ya ga gwara ya bi hanyar da tafi. Shi sa shi ma ya haɗa ni da hukuma.
Ai ni ina tabbatar da zargina saboda me? Ka san fa mutane wasu ba su da kirki. Kuma yana ganin cewar ko dan ganin cewar kada a ga cewar shi ya fi kowa zaƙewa akan al'amarin. To don haka zai je ya zuga Alhaji Bashir ɗin ya ce shi ma ya zo ya buga sammacin saboda a dinga ganin laifinsu su su biyu.
Ni ina ganin kawai Muhammad abin da ya fi sauƙi
Hai.
Tunda na gaya maka shi Alhaji Bashir kuɗinsa ba su da yawa. Kawai bara in sai da mota ta kawai shi in fara sallamarsa.
Haba Mujahid, ya za a ka sai da motarka? Wannan ai wani sabon tonon asirin ne.
To me amfaninta? Ina zan hauta na je? Ni da dai in riƙa zama a haka, magana ta gaskiya, da ƙibar bashi gwandara masa. Shi yanzu misali idan ma ta tabbata shi ne ke hura min wuta. Idan na yi ƙoƙari yanzu shi ya zamanto na ya sallame shi, kaga zan yi sa'a ya tsaya iya haka. Su kuma sauran na ci gaba da addu'a da fafutuka kuma ya za a yi, ya za a yi, saboda gaba ɗaya kaga yanzu shi hana ni nutsuwa akan abin da yake gabana dangane da kuɗaɗen mutanen nan. Gaskiyar magana gwara in sai da ita in ba shi kuɗinsa, na ɗan samu ɗan rara ma a hannuna ko na samu ne cefane, tunda kaga duka daga gidan Umma har gidajen duka mata na babu abincin da za a ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ganin abin da za mu da mu je mu kai motar nan wurin masu siyarwa su yi mana tayin wulaƙanci domin suna ganin cewar mu ne muka je muke da buƙata. Don haka gara mu je mu kai wa Alhaji Bashir ɗin. Saboda shi ya san darajar motar kuma sannan farashinta ya fi ƙarfin kuɗinsa. Don haka kaga mu je a yi lissafi ya karɓi motar ya ba mu canjin gaba ɗaya.
To haka ma ya fi min sauƙi saboda ni fa bari in gaya maka ita kanta motar fa ni barazana ce a gare ni. Saboda duk inda na je ma na ajiye ta ni ta tambara cewar ma ina gurin. Yanzu haka a tsorace nake na ajiye ta a bakin layin nan naku, duk mai nema na da ya ganta kaga zai iya.
A dama ta zame maka bajo ai.
To kawai ta tafi. Ya fi sauƙi gaskiya.
Ba komai. Mu je kawai. Allah ya kyauta.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.